Muna neman mu san Me khutban ta ƙunsa ma.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko muna barkawa al'ummar musulmi gabaki ɗaya da wannan sallah. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Maiduguri gabaki ɗaya. Na farko, khutba dai na yau an yi magana kan cewa ladan da musulmi zai samu bayan sallah, duk wanda ya yi ibada karɓaɓɓiya, to Allah zai ba shi sakayya a yau, a ranar mu ta yau. To kuma an gaya wanda ba su samu wannan ladan ba, ƙofar Allah a buɗe ce, su yi tuba, Allah zai ba su wannan lada yadda ya ba sauran mu. Masha Allah.
Masha Allah. A matsayinka na imam, wani message ko kuma wani wasiya za ka bayar ga al'ummar musulmi game da sallar da muka shiga?
To, al'ummar musulmi, bisa gaskiya gabaki ɗaya mu koma wa hanyar Allah, shine mafita. Halin da muka samu kanmu a cikin shi yau, in muna bin hanyar Allah na gaskiya da tafarki madaidaici, ba za mu faɗa a cikin ta ba. Don haka muna kiran hankalin samari gabaki ɗaya su bi hanyar Allah da Annabi. Hanyar caca, hanyar ball, hanyar fim, hanyar liwaɗi, hanyar zina, hanyar komi, duk wannan ba hanyoyin Allah ba ne. Su bi hanyar Allah da tafarki madaidaici, kuma Allah ya samu dace.